Masu saurare, Assalamu alaikum, barkanku da shan ruwa, barkanku da kasancewa da mu ta cikin shirin Baki Kan Yanka Wuyar da ke baiwa 'yan siyasa damar faɗin albarkacin bakinsu ƙarƙashin kundin tsarin mulkin wannan ƙasa, sashi na 39. Mu kuma muka ribaci sashi na 22 domin sada mai haƙƙi ga haƙƙin nasa. Sunana Basiru Ibrahim Garu, ina tare da abokin aiki
Nura Garba. Masu sauraro, da fatan mun sha ruwa lafiya.
To Malam Nura, da fatan an sha ruwa lafiyan kai da ɗumbin masu saurare, yaya kuma azumi, yaya hali da ɗabi'u irin na mutanen, ko da yake yanzu dai buƙata ta ɗan yi sanyi, sai kuma abubuwan da ka biyo baya na maganar cin nasara da kuma akasin haka da wasu daga cikin 'yan siyasa suka rintuma kotu.
Yau mun shiga rana ta biyu a wannan wata mai albarka na Ramadan da kuma ci gaba da harkoki irin na siyasa. Ka san a iya cewar azumin ya zo gab da kammala zaɓuka, duk da cewar akwai wasu zaɓukan da za a yi 'yan gyare-gyare na sake gudanar da zaɓuka a wasu cibiyoyin zaɓe.
Musamman ko da a nan jihar Jigawa ma, Nura, akwai ƙananan hukumomin da aka bayyana waɗanda aka ce wannan sakamako bai gama kammala ba, balle hukumar zaɓe ta ayyana wanne Birnin Kudu.
Kasan har yanzu jam'iyyu na ci gaba da kallon kurakuran da suka tafka, musamman na zargin wasu daga cikin jagoran jam'iyyun nasu da yi musu maƙarƙashiya wajen rashin nasarar da suka samu a wasu wuraren, yayin da kuma a wasu wuraren suke ganin cewar an haɗa kai domin kaiwa ga ita jam'iyyar ga nasara.
To Malam Nura, mu faro da jihar Osun, wanda a yau kotun ɗaukaka ƙara ta tabbatarwa da Adeleke na jam'iyyar PDP nasarar zama gwamna a jihar ta Osun.
Kasan a baya akwai kotun da ke kula da harkokin zaɓen da ta tabbatar da shi wancan gwamnan da aka kayar a wancan lokaci a yayin zaɓen da aka gudanar a matsayin wanda ya lashe shi wancan zaɓe. Inda daga bisani shi wannan gwamna ya kai ƙara kan cewar ita waccan kotu, umarnin waccan kotu a yi watsi da shi a kuma tabbatar da shi a matsayin halastaccen gwamnan jihar ta Osun, kamar yadda kotun a wannan rana ta tabbatar da shi din.
Kasan kotun farko ce ta zartar da hukuncin cewa ɗan takarar jam'iyyar PDP ya samu mafi rinjaye na ƙuri'un da aka kaɗa, saɓanin ayyana shi da hukumar zaɓe ta yi a matsayin wanda shi ne ya lashe wancan zaɓe, ta kuma ba shi shaidar lashe wancan zaɓe na jam'iyyar ta APC.
Wannan kusan abubuwa ne da iya cewar ke ci gaba da gudana. Kaga shi wancan zaɓe da aka yi, an yi zaɓe ne an yi shi ya riga ya gabata, yadda kuma ake ganin irin kurakuran ko kuma ƙurar da za ta tashi musamman bayan kammala zaɓukan gwamnoni da 'yan majalisun jihohi da ake ganin cewar akwai waɗanda fa za a kai ruwa rana a gaban kotu.
Malam Nura, ita ma dai hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta ce tana binciken wasu ma'aikatan gwamnatin tarayya biyu bisa zarginsu da badakalar wasu maƙudan kuɗaɗe da suka karkatar wanda na haram ne, amma suke nema su halastawa kansu wancan kuɗaɗe.
Kasan bayan waɗannan jami'an gwamnati, hukumar ta EFCC ta ce akwai wasu gwamnoni da ta sa su a komata take jiran wa'adin mulkin su ya kammala, wato a ranar 29 ga watan Mayu, domin ta cika hannu da su bisa wasu zarge-zarge na almundahana da take musu.
Kasan yanzu suna cikin riga ta alfarma, rigar siliki da ba za ta iya barin damar ita waccar hukuma ko kuma wata hukuma ma ta kai musu bara ba. Dole sai sun ajiye waccan riga ta silke sun sa riga irin ta kowa, sannan ne hukumar take da ikon da za ta iya kai musu farmaki, watakila ta cika hannayenta da su.
Duk da cewa shugaban ita hukumar EFCC Abdulrashid Bawa bai bayyana sunayen gwamnonin ba, amma dai ya ce tun da can suna bibiyar su bisa waɗancan zarge-zarge da ake ganin cewar nan gaba kaɗan da zarar sun kammala wa'adin mulkin su, ita wannan hukuma za ta gurfanar da su bayan samun su da laifuffukan da take zargin su.
Malam Nura, da haka kuma mu karkata dai har yanzu dai muna birnin tarayyar ta Abuja, inda wasu raɗe-raɗi da zarge-zarge ke bayyana cewa zababben shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmad Tinubu ya gana da alƙalin alƙalai a London, wanda kuma yau ɗin nan sanarwa ta gaba ta fitar cewa shi Bola Tinubu bai gana da shi wancan alƙalin alƙalai da ake yama ɗiɗin cewa ya gana da shi ba.
In ka san siyasa da kuma hasashe irin na siyasa, kowa abin da zai faɗa kenan, musamman bisa wasu abubuwa da ake ganin sun yi karo da juna a kan irin waɗannan hasashe da su masu bibiyar harkokin siyasa ke yi, amma dai sanarwar da aka fitar ita ce za ta barranta irin waɗancan labarurruka da ake yaɗawa.
To Malam Nura, mu dawo batun dakatarwa da kwamitin amintattu na jam'iyyar PDP wasu tsofin gwamnoni guda biyu a faɗin tarayyar wannan ƙasa.
A cikin gwamnonin akwai tsohon gwamnan jihar Katsina Ibrahim Shehu Shema da kuma na jihar Ekiti Ayodele Fayose, bisa zargin cewar sun yi wa ita jam'iyyar kafa ungulu. Kasan akwai wani bidiyo da aka ringa nuna a kafafen sada zumunta da ke nuno shi tsohon gwamnan jihar Ekitin na nuna farin cikin sa da dariya saboda shan kayan da jam'iyyar PDP ta sha a zaɓen gwamnan jihar Sokoto.
To Malam Nura, ka san dama irin waɗannan abubuwa sun daɗe suna faruwa a jam'iyyar ta PDP tun bayan zaɓen fidda gwani da kuma lokacin da ta fidda ɗan takararta na shugaban ƙasa. Tun daga sannan aka samu rarrabuwar kawuna, daga ƙarshe wannan ake ganin an sha kan waƙon nafi ya kwanta, kuma ya zuwa wannan lokaci bayan zaɓen da aka gudanar na ƙasa da na jihohi an gaba ta samu nasara a wasu guraren ba, dole irin wannan balli zai taso.
Kasan bayan waɗancan gwamnoni akwai gwamnan jihar Benue Samuel Ortom da shi kuma aka miƙa batunsa gaban kwamitin ladabtarwa, watakila da ke da alaƙa da wato yiwa jam'iyyar zagon ƙasa da kuma ƙin amincewa a jam'iyyar, duk da cewa shi ma gwamnan ya yi rashin nasara a kujerar sanata da ya nema ƙarƙashin jam'iyyar ta PDP a can jihar ta Bayelsa.
To Malam Nura, da haka mu dawo nan jihar Jigawa, inda nan ma jam'iyyar ta PDP in ba sauraro bai manta ba an sha gwama numfashi da kuma musanyen miyau tsakanin ɓangaren Malam Aminu Ibrahim Ringim da kuma ɓangaren tsohon gwamnan jihar Jigawa Sule Lamido.
Wannan kusan abu ne da a iya cewa da daɗe da har ya kai ga shi wancan ɓangare na wato tsohon shugaban ma'aikatan gidan gwamnati Malam Aminu Ibrahim Ringim ya ɗauko jam'iyyar NNPP da ya mata takara a zaɓen gwamnoni da ya gabata.
A shirinmu na yau mun karɓi bakuncin ɗaya daga cikin shu'ada'un gidan Garba Malama, wannan ya zo yana dariya har kunne ganin cewa sun kai ƙeyar ɗan takarar jam'iyyar PDP ƙasa, ko da yake su ma za a iya cewa ai ba su kai ga nasara ba a zaɓen da aka yi.
To amma ana ganin ma na takarar jam'iyyar PDP kamar ya fi su samun ƙuri'u da ake ganin cewa in ma wato wani kallo ne su ya kamata su yi musu, amma kuma ake ji, amma bari mu ji me yake cewa.
Ina yi wa Allah godiya da ya nuna mana wannan lokaci. Mun zo mun yi maganganu a wannan gida mai albarka, mun gaya mutane cewar jam'iyyar PDP ba da gaske ake ba. Son zuciya da almundahana da son kai shi ne yake wanzuwa a cikin jam'iyyar PDP.
To amma malama, kuma taku jam'iyyar ta NNPP ai za a iya cewa kamar ba da gaske take a nan jihar Jigawa ba, ganin yadda alƙalima suka fita na zaɓa.
To ai duk mai hankali ya sani babu yanda za a yi a ce a zo a zuba wannan zaɓe a gara wannan zaɓe a jiha irin ta Jigawa babu jam'iyyar NNPP a cikin PDP ka ce za ta iya cin zaɓe.
Kamar yaya?
Daman wannan ranar muke jira ta zo, kuma duk wani mai hankali ya kamata ya lissafi ya gani. Malam Aminu Ibrahim Ringim ba yaron ɗan siyasa ba ne. Malam Aminu Ibrahim Ringim a jihar Jigawa ba da sa a siyasa.
To amma malama, gani fa shi ma bai kai bantansa ba.
Dama ai bantan shine ya kai a kare ɗan gidan Sula, aiwa gidan Sula ritaya. Yau kuma Allah mun yi wa Allah godiya da yau ga lissafi ya ƙare. Babu wani mutum da zai zo ya mana barazana. Babu wani mutum da zai mana burga. Mun faɗa abin da ya faru da mu a 15 bawan Allah nan mun gara zaɓe, mun yi zaɓe. 'Yan Jiga suna buƙatar jam'iyyar PDP a matsayin ɗan takarar ta Malam Aminu Ibrahim Ringim, amma yana ji yana gani ya ƙememe ya wurgar da jam'iyyar saboda biyan buƙatar ɗansa. 19 ta zo haka ya yi mana, muna ji muna kallo, he da ranar Juma'a ta yi ya ce ba shi da kuɗin zaɓe, an rufe akawun ɗinsa. An yi kwamati na yadda za a nemo kuɗin cin zaɓe, ce kowa ya zauna, shi ya yi alkawarin zai ba da wannan kuɗi. Har wasu mutane za ka ji suna surutu, yanzu akwai wani mutum da zai zo ya kashe maka kuɗinsa ya zo ya maka takara, ka je ka tambaye shi san da ya zo da nawa ya zo shi. Daman ai an faɗa a dashe ne aka zuba masa, shi ya kasa zubawa. Yau kuma yake so shi bai zuba ba, sitila yake so a sake zuba masa. Yan jiga da hankalinsu da iliminsu, yanzu ina magana ɗan gada, wa zai ƙara binta?
To amma malama, ai ko iya haka za a ce sun yi ƙoƙari ganin suna da sanata da ɗan majalisar tarayya.
Kwarai kuwa sun yi ƙoƙari tunda an kai su kushewa daga mataki na ƙasa zuwa na jiha, ba wani maganar PDP. Wannan sanatan bogin da ake magana wallahi za a canja. Yan jiga kansu ba a kulle yake ba, dole a fito a sake zaɓe, a canja zaɓen kuma a yi zaɓen kuma a tabbatar da cewa ba su ne suka ci ba. Dalili daman ai propaganda ne, yan siyasar kabilanci, yan siyasar yanki. To kalubalen ku, na gaya muku, na ce muku maganar siyasar yanki, yanki ɗaya ba zai iya cin zaɓe ba. Yau me makomar ku kuma mu ga ta burga, mu ga ta wani toroko da ake yi. Daman na ce mazaɓa uku zai ci, ka ci lima jiga tsada da kanan ya ƙara wata.
Garba Malamawa kenan, shu'ada'un jam'iyyar NNPP mai kayan marmari a nan jihar Jigawa. Sai dai ba kasafai faɗan siyasa kan yi magana baka ji abokin burminsa a siyasance ko kuma na wata jam'iyyar, shi ma ya zo yana ganin cewa jam'iyyarsa ta yi nasara. Daga ɓangaren jam'iyyar PDP akwai na Maliya mai nama Galadimawa.
Kana maganar na Maliya wanda suka dinga tallan 'yan takarkarinsu musamman a lokacin da aka karkare sakamakon, wato aka karkare yaƙin neman zaɓe da kuma Kwanaki kaɗan da ya kai a fara kaɗa ƙuri'a, ga kuma ƙuri'ar da aka kaɗa da kuma kammala shi wannan zaɓe.
Na Maliyan ya ce koya zuwa wannan lokaci su fa suna da gurin karyar tumu, saɓanin sauran jam'iyyu a nan jihar Jigawa da ba su da gurin karyar tumun, kamar yadda ya ce suna da sanata da kuma ɗan majalisar tarayya, wanda shi a ganinsa ko iya haka jam'iyyarsu ta PDP ai tana da inda za su iya zuwa wata inuwa domin su fake da zarar rana ta dame su.
Abin da yake tafa da ni, na zo ne in gaya wa 'yan jihar Jigawa halin da ake ciki na gaskiya.
Wanne hali ake ciki bayan an yi zaɓe?
Halin da ake ciki, kowa ya san dai wannan zaɓe, wannan gwamnati da za a yi, gwamnati ta ɗan, domin abin da mutane suka zaɓa ba shi aka ba su ba.
Kamar yaya da wancan da kuka ci kun ce zaɓe aka yi na gaskiya, yanzu kuma dan kun faɗi shine ba a yi zaɓe na gaskiya ba?
To yanzu Basiru Garu, idan zaɓe aka yi na gaskiya, mutumin Dutse ya zaɓi jam'iyyar PDP, mutumin Birnin Kudu jam'iyyar PDP ya zaɓa, mutumin Gwaram jam'iyyar PDP ya zaɓa, mutumin Gumel, mutumin Gagarawa jam'iyyar PDP ya zaɓa. Don haka wannan gwamnati ta ɗan
Iya wa'annan da ka lissafa iya su kaɗai ne local government da suke jihar Jigawa, ina sauran ƙananan hukumomi?
Bara in gaya ma ka san wannan gwamnatin gwamnatin ƙabilanci ce, domin mutanen Dutse PDP suka sani da ƙarancin da Sule Lamido ya musu.
Amma na Maliya da kake wannan magana, a Dutsen ma jam'iyyar APC suka zaɓa.
Mu Basiru Garu, alhamdulillah, mu muna da gurin da zamu je mu kare tumu tunda mun raba su da sanata da rep. Kuma mai girma Ɗahir Madaki Katuka iya nan da hida mai girma Zanna, zaɓaɓɓu da zaɓaɓɓen sanata da zaɓaɓɓen rep sun ce a huto a kaɗa wa Alhaji Musa mai siminti ƙuri'a, saboda yanzu jihadi muke ciki. Alhaji Musa shi ya ci zaɓe, saboda haka muna kiran mutanen Dutse, kadda ku sake, kadda ku yi wasa, kuma Santuraki ya kai ɗan takara domin ya gigita gwamnati, ya tada hankalin gwamnati. Duk wani ɗan APC har yanzu hankalinsa baya jikinsa.
Amma da Maliya, zaɓe fa aka yi aka ninka shi da ƙuri'a, shi ya kai hakan shi yake nuna ya taka karansa ya kai sille?
Wannan ai ba zaɓe ba ne, ina gaya ma ka bai jam'iyyar APC shekara 2 za ta rushe, ka neme su ka rasa.
A baya ma haka kuka rinka faɗa, kuma ga yanzu jama'a.
Ai wannan ba gwamnati ba ce. Gwamnatin da aka zo aka haɗa batannaka, aka zo aka danne mutane 'yan jam'iyyar PDP, talakawa ba a basu sun zaɓi abin da suke so ba. A APC nan fa yau a Dutsen nan ka duba fa, yau Dutsen nan an riga da an kai ta a wata local government, an rubuto ma asa a point sama da mutum 100.
Na Maliya Minama Galadima kenan, guda daga cikin masu kare manufofin jam'iyyar PDP a nan jihar Jigawa.
Mu tsallaka jam'iyyar APC da Nasiru Kadirida daga jam'iyyar ta APC, shi ma ya leko da nasa batun kan abubuwan da suka faru dangane da zaɓen ƙasa da na jiha.
Wanda yake cewar iya waɗannan zaɓuka da suka gudana ya nuna irin rawar da jam'iyyar ta taka, musamman gudunmuwar da jagororinsu suka bayar a nan ƙaramar hukumar Dutse da kuma shiyar Jigawa ta Tsakiya, har ma ba da misali na irin ƙuri'un da waɗannan shiyoyin jihar Jigawa suka bayar.
Zuwa na in yaba wa al'ummar jihar Jigawa, mai musu godiya irin gagarumin fitowa da aka yi aka zaɓi Malam Umar Namadi Dan Modi, kuma mu yaba wa jagorori na kowanne yanki, a musamman jagorori na Dutse Senatorial Zone, wanda inda ake samu ƙalubale, wanda ake ganin cewa muna da wani ɗan takara wanda zai yi wani tasiri wanda ba na jam'iyyar APC ba. Sai gashi cikin hukuncin Allah a wannan senatorial zone da muke da su guda uku, Dutse Senatorial Zone ta zo da gagarumar ƙuri'a mafi rinjaye, wanda an kaɗa ƙuri'a kimanin 191,227, wanda Haɗeja Senatorial Zone, wanda ita ce uwa makarbiya maba da mama, ta ba da 195,348. Idan ka dubi Gumel Senatorial Zone mai local government 12, ta ba da 235,000 da ƙwaya 25. Saboda haka idan ka ɗauki wannan ƙuri'a, kai ka ce ba mu da wani ɗan takara da ya fito a wannan senatorial.
Amma ba ka gani kamar akwai inda ake ganin cewa da kyar kuka kai labari, da kuma 'yan majalisu da ake ganin cewar suna ƙwace muku kuma suna yunkurin ƙwace muku kuma suka kai da kyar, ba gani wata alama ce da ta tsorata ku?
Ma Nura, ina so ka gane irin kuranta ɗan takarar da muke da shi a wannan yankin aka yi, kai in an ce maka Dutse Senatorial Zone za ta ba da wannan ƙuri'ar mafi rinjaye, za ka sha mamaki.
Amma sun yi ƙoƙari sun nuna cewa akwai
Amma abin da nake so ka gane cewa Dutse Senatorial Zone ita ce jagora a wannan harkoki na siyasa a jihar Jigawa, domin me? Duk da cewa mun samu ƙalubale kala daban-daban.
Na mutanen da ba su da kishi, na mutanen da ba su da sanin ya kamata a rayuwa.
Wataƙila kun yi tashi kun yi zaɓen ne ko don tunanin cewar idan aka ci mulkin ba za a yi da ku ba in ba ku ba da ƙuri'a ba.
Ba maganar ba za a yi mulki da mu ba ne, mu tashi mu nuna cewa jam'iyyar APC ta mu je, kuma muna da jagorori wanda 'yan uwanmu ba su yadda su ba jagororinmu kunya ba. Idan ka duba musamman karamar hukumar Dutse, irin gagarumar ƙuri'ar da ta fitar wanda Hadeja Emirate bata kai ta ba, wanda Kafin Hausa ita ce take gaba da ita, wanda Dutse Local Government ta ba da ƙuri'ar da baka tsammani wajen samun nasara a wannan tafiya.
To amma ba ganin yawan jama'a da kuma masu zaɓen ya sha bamban da waɗancan da kake ba da misali.
Saboda haka shine nake so in nuna wa jagororinmu cewa muna godiya a gare su domin sun fito sun taka rawar da ya kamata. Kuma mai girma Umar Namadi Dan Modi shaida ne, ya ga irin abubuwan da suka yi, ya ga irin jagororin da muke da su a wannan yanki wanda suka ba da gudunmawa wajen ci gaban demokuraɗiyya, wajen gina tafiyar jam'iyyar APC a jihar Jigawa. Mun yadda cewa lallai saƙon da muka isar gurin al'umma sun gamsu da shi, sun fito sun kare muradin iyayen gidanmu wanda suke wannan yanki wajen ba da ƙuri'ar da ta ba da rinjaye a sakamakon zaɓe, wanda ɗan da ake tunani cewa shi ne ɗa shi kaɗai ɗa a cikin jihar Jigawa bai samu ƙuri'ar da Malam Umar Namadi Dan Modi ya samu ba. Saboda haka muna yaba wa jagorori.
Nasiru Kadiri da kenan shugaban jam'iyyar APC kuma shugaban kwamitin amintattun sojojin bakan jam'iyyar ta APC a nan jihar Jigawa.
Kasan bayan Nasiru Kadiri da ɗin akwai Bello Garba Wali Garu, wanda shi ma shawara ya zo sake bayarwa ga zababben gwamnan jihar Jigawa Alhaji Umar Namadi Dan Modi, wanda yake cewar idan fa za a ba da mukamai a yi la'akari da waɗanda za su taimake su, su ma su taimaki na ƙasa da su.
Bellon ai ya ce abin da ya faru a baya ba su ji daɗi ba, ya kamata a wannan zubi da za a yi kada a bawa masu hannun jarirai ko masu hannun 'yan dambe, a bawa masu buɗaɗɗen hannu wanda za su taimaka wa al'umma domin siyasa ta motsa, saɓanin irin wahala da ake zargin 'yan siyasa na ƙasa da kuma al'umma sun sha a kunshin gwamnatin da ake nema a yaban kwana da ita sakamakon ba da mukaman ga waɗanda yake ganin cewa fa masu hannu ne na jarirai ko kuma waɗanda ba sa kyauta.
To alhamdulillah, a koda yaushe muna gode wa Allah musamman da ya kawo wannan wata mai albarka na azumin Ramadana. Muna fatan Allah Ubangiji ya karɓa mana ibadun da muka yi na alkhairi. Allah ya sa wannan ya zama silar samun sauƙi a Najeriya da ma ƙasar mu baki ɗaya. Kuma a koda wani lokaci muna kira ga shugabanninmu da zaɓaɓɓu da naɗaɗɗu, musamman waɗanda za su zo nan gaba, muna musu kyakkyawan zato kuma muna da yaƙinin cewa da yardar Allah za su fito su taimaki al'umma yadda ya kamata. Kuma muna jan hankalin mai girma sabon gwamnan jihar Jigawa da ma makarabansu wa'anda za a yi, muna da yaƙini kuma muna kyautata musu zaton cewa da yardar Allah za a fito a gina al'umma, saɓanin baya da aka yi ta aikace aikace. Wannan karan fa ya kamata a ce mai girma sabon gwamna a fito da shi.
Kalaman ku fana ƙoƙarin haska cewar kamar a baya an yi kurakurai ba yanzu ba.
Babu zancen kuskure, ai ta babu wata gwamnati da bata kuskure, babu kuma wata gwamnati da bata kan daɗe. Amma wannan gwamnatin muna da kyakkyawan yaƙini za a zo a gina al'umma domin aikace aikacen da aka yi a baya. Alhamdulillah, muna godiya ga tsohon gwamna Malam, mu ai mun yi godiya ga mai girma tsohon gwamnan jihar Jigawa Malam Umar Badar Abubakar Talamis, jagoran mu.
Kalaman kuka gani na rashin ba daidan ba ke magana.
Dukkan abin da ya kamata a yi na ɓangaren titi, na ɓangaren ruwan sha, na ɓangaren islamiyya ya inganta rayuwar al'umma musamman na jihar Jigawa. To kiran mu a nan shine mai girma sabon gwamnan jihar Jigawa ka fito da jadawalin tsarawa cewa zaka taimaki al'umma musamman tun daga kan na ƙasa, za a zo a gina al'umma domin jama'a su dawo hayyacinsu.
Amma ba za ku bari ku ga kamar ludansa ba, wataƙila duk waɗannan abubuwan da kuke magana shi ya tsara masa.
To ai kamun wannan maganganun namu suna da tasiri ga wannan gwamnatin, kuma da yardar Allah wannan maganganun namu su suka kawo wannan gwamnatin ga nasara, kuma da yardar Allah wannan maganganun su ne za su ƙara canja akalar wannan gwamnatin domin a fito da abubuwan da za su taimaki al'umma, a fito da dam dam wanda jama'a za su yi noma, za su kiyo domin arzikin su ya haɓaka. Wannan ce ta sa muke ta kiraye-kiraye, kuma da yardar Allah mai girma sabon gwamnan jihar Jigawa zai dubi kiraye-kirayen mu. Kuma muna kira ga mutanen da za su samu appointment su yi wa Allah, su yi wa Annabi, kar su shigo mana ofis da cewa babu babu babu, su shigo da kyakkyawan yaƙini.
To in babun sai su ce muku akwai.
A'a, ai akwai ma, ai muna ganin mutanen da suka samu ma suke cewa babu. Wa'annan mutanen da ba su da mota sai a gwamnatin nan suka samu mota, mutanen da ba su da gida mai kyau sai a wannan gwamnatin suka samu gida mai kyau, amma kullum idan ka je gun sa ƙara suke.
To kai me za ka je wajensa kai ma kana taka sana'a?
Wannan ai a wannan gwamnatin muna tabbatar musu da cewa ba su isa ba, babu wani da za a ba mukami ka je gunsa ya ce babu. Wannan to ai mu a matsayin mu na wannan muka kawo su domin da bazar mu za su taka rawa.
To me za ka je kai masa tunda ba aikin kai ki ba?
Duk wannan ga an Bashi mukami da bazar mai samu domin
To amma aiki aka bashi wa al'umma watakila na kula da ayyuka ko wani abu.
So ai mu ne al'ummar, mu ne al'ummar, mu ne muka kawo gwamnatin, kuma mu ya kamata su taimaka, mu kuma mu taimaki na ƙasa da mu. Babu yadda za a baka mukami wai ka koma gefe ka tare hannu ka ce wai baka da kuɗi ko kuma gwamnati bata baka ba. Babu wanne isa a ce yau a bashi ya kasa taimakar kowa. A wannan lokacin an wuce shi.
Bello Garba Wali Garu kenan daga jam'iyyar APC a nan karamar hukumar Dutse.
Daga dai APC akwai tsoho buri na Halima mai lakabin maji daɗin jam'iyyar APC da shi ma ya leko yake taka rawar siyasarsa har da digilgile. Ka san a baya tsoho an daɗe ana gwagwarmaya a jam'iyyar PDP, kuma wani tudu wani gangare ya tsallugo jam'iyyar APC kuma ya shigo ya ci gaba da ɗora daga inda aka tsaya.
Amma ka san shigowar a iya cewa ta masa rana a ɓangaren sanata mai wakiltar shiya Jigawa ta Tsakiya, Sanata Sabo Muhammad na Kudu, bisa mashin da ya samu. Har ma a cikin jawabin nasa ka san yana cewa fa ba sanatan ne ya faɗi ba, al'umma ne suka faɗi.
Abin da yake tafi da ni, wallahi na zo in murna cin zaɓen su da yi ne. Ubangiji Allah, Ubangiji ya raba shi da masawarta masu shawara, ba shi shawara. Ubangiji Allah ba su nagartattu kamar yadda yake nagartatti, wanda Ubangiji Allah ya ɗaukaka shi ya zama komai a Jigawa, shine wuka shine nama.
Kai ka kawo akwatin ka ne?
Ni na kawo akwatuna, ba ruwan ka zance akwatuna, akwatuna ya zo shi.
To amma ana maganar duk girman ka sai ka ci akwatin, kuma kai ba an ci baka ci ba.
To ni a kaliyar mutum yake ci ban ci akwatuna ba. Ai tsoho biri in da ma siyasa irin ta to akwatin tsoho biri ne, ai kowa ma jam yake. Amma ni ina fata Ubangiji da ya ni nake roƙo akan ɗan Modi, Allah Ubangiji ya bashi mashawarta na gari, ba irin waɗancan na baya bayan nan ba. Kuma a 'yan kwangila ka wannan da za ka fara riƙe ka kula da mutumin da yake ɗan kwangila ne na gaske, ba maƙaryaci ba. A duk duniya abin da Gerawa yake akan wani ɗan siyasa, duk da Jigawar da aka ce ya shugabanci gwamna ƙasansa, wallahi billahi allazi la ilaha illa hu.
Kai ya taɓa yin hanya a gaban ko ka gani?
Ni babu abin da ya ma kuma a yayi yin ne ma yasa nake faɗa.
Amma kana ina ake korafi da irin abubuwan da ke faruwa a jami'ar ta musamman hanyoyi?
Ƙorafi da ake yi dama duk mutumin da ka kada shi a koka ai dama dole ne ma ƙorafi. Kuma mu dama ai siyasa da muke yin ta ba muna yin ta ba ne don abin nan focus ce. Dama kuma waɗansu suna faɗa suna cewa akwai waɗansu suna nan suna harkar siyasa, in dai suna cikin siyasa to wallahi tallahi wannan fati ɗin ba zai kai ba.
An ji ka shiru ma wani zai ce ma kamar rashin cin akwatin mazaɓar ka ne yasa aka ji ka shiru.
To ni ai akwatuna ni na gaya ma in dai cin akwatu shine cin zaɓe kuma ƙaura ga ɗan siyasa, ai tsoho biri ya tsallake rijiya ta baya.
Kai matsalar kai mazaɓa ne baka ci ba.
Ka tambaya ka ji.
Mazaɓa ne baka ci ba.
Ina ne ka gani soja bai ci ba, tasu soja.
Amma mazaɓar ka an ci baka kawo ba.
Wannan ni na ne mazaɓa ta ne, ka samu ma jajirtacciyar mazaɓa irin mazaɓar Lema, amma sai ma kawo akwatu. Kowanne sai da ni na ci mazaɓa ta.
Amma baka ci mazaɓar ba ai.
To ka gaya min wacce ta ci, kai ka ci kenan.
Ba ka nan gida. A to ai sai ka faɗa mai sauraro cewa ka ci mazaɓar ka.
Wa zan gaya wa?
Mai sauraro mana.
Wa? Tafi INEC man, ka ce mazaɓar Lema su waye suka ci. Ai INEC za ka je, ba tsoho biri za ka tsaya. Tsoho biri ya san ya ci mazaɓar sa, ya kuma san abin da ya a mazaɓar tasa, ba algus ba amlindana, babu wani abu a kai.
Yanzu za a zamaci fa za ku yi aiki ne kamar yadda kuka alƙawarruka.
To ba shi kenan, faɗuwa ta zo daidai da zama, an ce ni kudu ba wani ba ne, wai an ɗauko wane ne zanna ko to ko Bukar ɗin ce. Duk ɗan siyasar da ya kwana tashi a Jigawa in ba sai ya yi ƙare kaye.
Saboda ba jam'iyyar ka ba ne ba.
Saboda ba wani wa jam'iyya ta ba, ai ne da mai kama ake yin kota. Na kudu an yada shi dama na kuma he da na faɗa. Abubuwan da yake na ce na kudu, Ubangiji Allah ya mayar ma da raguwa.
Saboda dai ka samu kai ka fita da fitar ka.
Menene na samu na shi fitar wa ai ni babur na samu. Kuma babur ɗin nan Allah ya sauƙaƙa mar, ai na ga wanda aka bai tarikta da kayan noman da kuma injin ruwa.
Ka ce ka fita gida.
An bayar na ban ruwa, injin markaɗe, an bayar kai duk irin abin da yake ji da gani. Ni dai na ɗan adam talaka ne wanda zai mura, wanne ne ba a bai wani kudu ba. Abinci ma ya bayar, sai dai kuma abincin an samu almundana daga ƙasa, in wasu sun ci wasu ba su ci ba.
Tsoho biri na Halima kenan mai lakabin maji daɗin jam'iyyar APC a nan jihar Jigawa. Nura, ina gani da haka zan barka da masu sauraro.
Masu sauraro, a madadin Basir Ibrahim Garu da muka kasance da shi a wannan shiri da tallafawar abokan aiki Muhammad Aminu Umar Shuwaja da Sani Shafi'u Katanga. Nura Garba sunana nake cewa mu huta lafiya daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.